Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon Afirka TV 3. Barkanku da sallah, barkanku da sake kasance da mu tare da a cikin shirye-shiryenmu na sallah. Shirye-shiryen sallah wanda suke zo muku kai tsaye tun daga ranar sallah, ko kuma in ce tun daga ranar jajibiri har zuwa war haka suna zo muku kai tsaye a daidai wannan lokaci. A daidai wannan lokaci da ina ɗauke da bakuntar Muhammad Awwal Kaugama daga tarayyar Najeriya. Sannan kuma ina ɗauke da hannun daman shi akwai Abdulwahabu Anko daga tarayyar Nijar. Malamai, muna muku barka da sallah.
Barka da Malam Shahir.
To barka kai dai. So kahin dai mu shiga cikin shirye-shiryen namu, masu kallon Afirka TV, Afirka TV 3 taku ce, kuma za ku iya bada gudunmuwa a cikin shirye-shiryen sallah, ku kira ku bada gudunmuwa, ku gaisar da duk wanda za ku kai gaisarwa. Kuma ina muku albishir cewa za mu kira dan uwa abokin aiki Alhaji Umar Alhaji Yusuf wanda yake can a ƙasar Saudiya. In Allah ya sa mun same shi, shi ma zai bada gudunmuwa mu ji ya ta kaya a can tare da alhazai. Kafin mu shiga cikin shirin, ina gani zan fara da kaina, zan fara da gaishe-gaishe. Zan in kun bani izini, abokaina da ke cikin studio, zan fara gaishe-gaishe kenan. Kafin mu zo kenan kowa mu bashi shi ma dama ya gaisar da wanda yake so a tunda saboda sallah ce kenan za a yi gaishe-gaishen sallah da dukkan faɗin duniya.
Insha Allah.
Na farko dai ni ina gaida, tunda jiya na gaida mutan gida da ƙone, yau zan tsallaka wajen abokaina. Na farko ina gaida abokina Sani Alajenes da fatan ya yi sallah lafiya. Sannan kuma ina gaida abokina wanda ke nan a garin Maradi, ana ce mashi Muhammad Siraji Awal, da shi da kanan shi Jamilu Muhammad Awal, shi ma ina fatan da sun yi sallah lafiya. Sannan ina gani Malam Awal zan fara da kai kenan. Ina gani duk wanda ya kamata a gaida shi a gaida shi kenan. Ina gani wannan dama ce ta samu ta cewa a yi gaishe-gaishen sallah. Ina gani zan fara da kai Malam Awal.
To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Yan uwa masu kallo da sauraro a faɗin duniya baki ɗaya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Kamar yadda mai gabatarwa dan uwa ya gabatar da ni, sunana Muhammad Awwal Kaugama, kusan shine sunan da aka fi sani na da shi a wannan wuri.
Wannan shine shahararren suna.
Kuma wannan fili na ainihin gaishe-gaishe, da farko zan fara da mutanen cikin gida kafin yin tsallako waje kenan.
Kana da dama Malam Muhammad Awal.
To alhamdulillah. Na farko ina gaida mahaifina Alhaji Abdullahi Idris wanda yake garin Kaugama. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga ainihin mahaifiyata Hajiya Ummu Kulsum wadda take garin Kaugama ita ba.
Da fatan sun yi sallah
Da fatan sun yi sallah lafiya. Abu na biyu, zan dawo nan gida, ko in ce nan ƙasar da muke, za mu iya ce mata gida tunda a cikinta muke.
Kwarai da gaske.
Nan Sudan kenan.
Ban kice numfashin ka ba, na san ba ka san kai tuya ka manta da albasa kenan.
Yawa, wannan shine dalili.
Gaskiya ne.
To ina gaida mutanen wannan gida gaba ɗaya a African TV 3, tun daga kan ainihin shugaba har zuwa masu kula da ainihin gadin gidan gaba ɗaya.
To Afirka TV tana amsawa.
Da fatan kowa da kowa ya yi sallah lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sanya mana albarka cikin ainihin rayuwar baki ɗaya.
Allahumma amin.
Ibadun da muka gabatar tun daga farkon ainihin watan har zuwa ranar 10, Allah Ubangiji ya amsa mana shi.
Malam Awal, ban gici numfashin ka ba, kuma muna ɗauke da mun samu waya. Za mu ɗauka waya kenan, za mu dawo ko da yake kai kayi abin da kai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shigowa Afirka TV, Alhaji Umar Alhaji Yusuf daga ƙasar Saudiya. Muna ma barka da zama Alhaji Malam Alhaji Umar Alhaji Yusuf.
Yawwa, ina muku barka da Malam Shir Adam Arzika da sauran yan uwa da suke gabatar da shiri na kai tsaye a tashar mu ta Africa TV 3.
Dukka kowa da kowa yana jin ka, Alhaji Umar Alhaji Yusuf.
To a daidai wannan lokaci dai mun fito daga ɗakin Allah mai girma Inda muke hanyar mu ta komawa masauki.
To madalla.
Babban abin da zai burge kai baka mamaki, a yau ita ce ranar da masu yin jifa wanda suke gaggawa za su haɗa jifan su domin ko kama hanyar komawa ƙasashen su ko kuma baro Mina, wanda suka share kwanakai a cikinta, wanda ta ana gobe tsayawa Arfa suka zo suka kwana a Mina, sannan suka wuce suka isa ainihin Arafat, sannan daga nan kuma suka dawo kan da suke Amina suna yin jifa. Ga wayanda kuma suka gama jifan su sun tafi sun yi a tawafi na yin bankwana da ɗakin Allah. Alhamdulillah dai, gwamnatin ƙasar Saudiya ta sanar da cewa sama da Alhaji 3 miliyan ne suka yi aikin hajji a wannan shekara. Duk da haka akwai wayanda ita gwamnati ba ta yi duba da yanayin su ba, ga wayanda su a cikin ƙasar suke sannan ba su ɗauki kowane izini na yin aikin hajji ba.
Masha Allah.
Alhamdulillah dai an gudanar da aikin hajjin cikin sauƙi, kasantuwar kowace shekara akan samu faɗaɗa wajajen ibada da ake yi. Idan ka ɗauka shi kan shi harami kan shi akan faɗaɗa shi a ƙara ma ginin shi girma. Haka zalika wajen da ake yin jifa da dai sauran wajajen ibadu, Malam Shahir.
To Alhaji Umar, Alhaji Yusuf, a nan inda kake kana tare da masu kallon Afirka TV 3 ko da yaushe, muna son mu ji ya yanayinsu yake can.
Yanzu haka na kama hanyar zuwa masauki saboda ya zama to shirin ya same ni ina masauki. Da haka na haɗu da masu kallon Afirka TV 3, a musamman alhazai daga jihar Zamfara a tarayyar Najeriya, wasu daga jihar Bauchi, haka zalika daga garin Damagaram a jamhuriyar Nijar. To amma na rabu da su domin na so shirin ya same ni ina masauki. Ban kai ga isa masauki ba, su kuma na basu sai shirin ya same ni.
Allah sarki. To amma duk da haka nan ba zan ƙyale ka ba, ya kaji aikin haji na bana na wannan shekarar, Alhaji Umar?
To wallahi kasantuwan ni wannan shine aikin hajji na farko, to amma zan iya cewa akwai sauƙi ba sauƙi. Kasantuwar tawagar Afirka TV wata tawaga ce da gwamnatin ƙasar Saudiya ta bata lasisi. Hakan Ya sanya alhazan ita Afirka TV suka zamanto wasu 'yan gata, inda suke da wasu suke samun sauƙin gudanar da wasu ibadun.
Allah sarki.
Amma duk da haka kusan in ce na yi tafiya ta kafa wadda ba zan iya tana rabona da in yi irin ta ba a rayuwa, ko kuma in ce ba lallai bane zaman domin zuwa wajen ibada.
An ɗan ji jiki kenan ko? An ɗan ji jiki kenan ko?
Da gaskiya ba laifi, an ji jiki.
To Allah sa aiki karɓaɓɓe ne insha Allah, Alhaji Umar.
Amin, amin.
A yanzu haka kana tare da 'yan uwa wanda kuka tafi tare da su, wake kusa da kai?
Barka da sallah.
Alhaji Umar yana tare da mu?
Na'am, ina tare da ku, Malam Shahir.
Yawwa, to kai ma wannan dama ce tun da ka riga ka shigo shirin, kai ma ka yi gashe-gashen ka na sallah. Ka gaida duk wanda za ka iya gaida, ina gani daga can ƙasa mai tsarki.
Da farko ina miƙa saƙon gaisuwar barka da sallah ga dukkanin masu kallon Afirka TV 3 a ko'ina a faɗin duniya. Sai kuma in dawo cikin gidana, ina gaida barka da sallah zuwa ga mahaifina, mahaifiyata, yayuna maza da mata da kuma ƙannaina.
To Allah.
Haka zalika ba zan da miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga mai ɗaki na Malama Hawwa'u da ɗana Alhaji Harun Umar, Alhaji Yusuf, da kuma siriki na har yanzu dai Harun Muhammad, Injiniya Muhammad.
Allah sa sun yi sallah lafiya. Duk da muna tare da su sun yi sallah lafiya.
Da fatan dukkanin sun yi sallah. Na cinye ma shi kenan, zaka kora ni.
Allah, a'a, ba zan kore ka ba. Ai ina da shauƙin yin magana da kai, shi yasa ba zan kore ka ba, Alhaji Umar, Alhaji Yusuf.
Da fatan dukkanin su wayannan da aka ambata sun yi sallah cikin koshin lafiya. Haka zalika saƙon gaisuwa da murnar sallah ta musamman ga daraktan wannan TV mai albarka.
Allahumma amin. Yana nan ma ai yana nan yana jin ka, yana nan yana sauraron ka yanzu haka yau shine.
Malam Muhammad da Ammar Muhammad Sulaiman, Malam Hussein Ahmad, Bashir Ahmad, Yahya Ahmad, Salisu Abba Salis da dukkanin kai ma kanka ne da bakonka na cikin studio.
To baki na suna ji.
Dukkanin kun yi sallah lafiya.
To Alhaji Umar, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba da. Ina ganin an jima ma za mu sake tuntuɓa ka kenan kan lokacin ka kai wajen ka kai masauki don saboda ko a haɗa mu tare da masu kallon Afirka TV 3 insha Allah. Idan ma hakan bata samu ba a cikin wannan shirin, za mu iya haɗa ka a cikin shiri kenan na gaba. Muna ma masu kallon Afirka TV 3 albashir cewa insha Allah In an jima ma akwai sahara kenan, za mu sake kiran Umar Alhaji Yusuf don ya haɗa mu tare da masu kallon Afirka TV a ƙasa mai tsarki. Ina gani ma mun rasa kenan kiran Alhaji Umar, za mu dawo a cikin studio. Malam Awal, ina kana cikin gashe-gashenka kuma kiran Alhaji Umar ya shigo mu.
Aka dakatar da ni.
Muka dakatar da kai, muka
Alhajin Allah ne, ya kamata a dakatar da ni a karɓi tasa.
Eh, gaskiya ne.
Shi yana ƙasa mai tsarki.
Yana ƙasa mai tsarki, Eh, gaskiya ne.
amma mu muna maƙotansa ai. Dan muke da shi.
To mu ma Allah subhanahu wataala ya kawo lokaci insha Allah.
Amin, amin.
Eh, ya kenan.
To Ba zan manta da ainihin ci gaba da ainihin saƙon gaisuwa ta ba zuwa ga iyalina wanda muke tare da su a wannan ƙasa ta Sudan, Hajiya Khadija Muhammad Kabo da 'yata Umaima Muhammad Awal Abdallah da ɗana Abdulkarim Muhammad Awal Abdallah da makotana wanda muke tare da su muke zama na lafiya na alkhairi baki ɗaya.
To Allah sa sun sallah lafiya. Ina ga zan taka ma burki daga nan, zan komo wajen ɗan uwan Abdulwahab, shi ma ina gani yana da kamar ina gani kamar mutum 80 wanda ke so ya gada, amma dai yanzu mutum 5 zai fara da
Laifi, amma dai an katse ni da yawa.
Ai zan dawo wajen ka insha Allah. Insha Allah. Malam Abdulwahab.
Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko dai muna yi wa masu kallo da saurari, musamman gidan rediyo wannan TV mai albarka, barka da sallah.
Eh, to Allah sa suna jinka kuma.
Kamar yadda Malam Awal ya gabatar cewa yana gaida ma'aikata, to ni ma ba zan manta da su ba.
To shikenan, ma'aikatan Afirka TV gaba ɗaya suna amsa.
Dukkan Ma'aikatan Afirka TV ina isar da saƙon gaisuwa ta zuwa gare su da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Allahumma amin.
Daga nan kuma ba zan zame ko ina ba sai garin Wakaso.
A'a, kenan kawai daga nan diraza kai cikin Nijar kenan sai ya Wakaso.
Eh, sai garin Wakaso zan je in gaiso da mahaifiyata da fatan Allah ya sa sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
To, yayi kyau. To Allah sa sun yi sallah lafiya.
'Yan uwa maza da mata masu kallo na garin Wakaso, su ma ina musu barka da sallah da fatan Allah sa.
Allah sa sun yi sallah lafiya.
Sai in komo garin Maradi.
To yayi kyau.
Kaga na yi dogon zango kenan daga Wakaso zuwa kamata in tsaya Kamata in tsaya caduwa.
Gaskiya daga Wakaso ka duro Maradi. Eh, amma tun da dai baka tsaya ba, ina ganin tun da ka dira cikin Maradi, mu gama da Maradi, in koma za mu canza sai mu koma.
shikenan. To sai yanzu garin Maradi, ba zan manta da babbar yayata ba, Zara, da 'yan gidansu gabaki ɗaya, kamar ga Alhaji Adamu da su Hajiya.
To, da fatan sun Eh, Allah sa sun yi sallah lafiya.
Da fatan Allah ya sa sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Allahumma amin.
Sa'ilin sai kawuna Alhaji Salimi Matala da kuma uwar gida wadda take uwa ce a wajena, Sahura kenan, da ƙanwata Aishatu da su Sani da su Murtala.
Gaskiya. To Allah sa ta yi sallah lafiya.
Ban manta da Mustapha ba wanda ke Ozi Fure nan da yake zaune a garin Zandar. Ba hana dabara ƙetarewa wani a ce na je Zandar.
A ka shiga Zandar ma tunda yanzu ai yanzu haka yana garin Zandar zama ko?
Yauwa, to yana Zandar, da fatan shi da matar shi su ma sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
To Allah sa sun yi sallah lafiya.
Ba zan manta da Murtala Mamman wanda yake shi ma dai a garin Zandar. To tun daga can kuma sai in ɗan kiwo zuwa ya mai kaɗan dai.
Ina gani kahin ka shiga mai, ina gani za a durowa, ni zan dira kenan, ni ma in isar da saƙon gaisuwa na farko kenan, ko na biyu, na uku, na huɗu kenan. Yanzu ni na huɗu ne zan gayar zan gaida, zan ba da saƙon gaisuwa ta zuwa ga har yanzu dai ina cikin abokaina, ina gaida Yusuf Dan Malam wanda yake nan bakin hilin kokowa a nan garin Maradi, ina fatan yayi sallah lafiya. Sannan kuma ina gaida Umar Yunus, shi ma abokin shi ne, shi ma da fatan yayi sallah lafiya. Sannan sai mu zagaya mu baro hilin kokowa, sai mu dawo bakin 'yan kasuwa, zan gaida Alshek, zan gaida Naziri kenan, Nazir Iro, da shi da kanan shi Nazifi Iro, da kanan shi Okashati Iro. Sannan da kan wasu Farida da Rumasa'u da Rumaisa da Gomaisa, duka ina gaida su.
To kaje suna yi.
Sannan sai yanzu ina gani ya kamata mu koma wajen Malam Awwal. Malam Awwal, mun tsaya, ka tsaya a ina? A hanzu dai kana cikin Sudan ne, baka huta ba?
Sudan. Amma Yawan fita waje ba.
Baka fita waje ba? To yayi kyau, yanzu kenan
zan ƙarasa da Sudan sai in ɗan ƙetara kafin ɗauri na ya ƙara juyowa.
To muna fatan dai Allah ya sa lokaci ya ishe mu. Yanzu kana iya fara a gulguje kenan.
To alhamdulillah, ina meka saƙon gaisuwa ta a nan da cikin Sudan ɗin ga amini na Malam Ibrahim mai kwamfuta tare da sauran 'yan uwa baki ɗaya, kamar su Malam Arafat Abdulhamid.
To Allah sa ya sallah lafiya.
Da fatan dukkaninsu sun yi sallah lafiya.
Allahumma amin.
Ina mika saƙon gaisuwa ta zuwa ga su irin manyan 'yan kasuwanmu, Su ɗan Kalwa. Idan na koma ɓangare na makota na Alhaji Salisu garin Nijar, amma muna tare da shi a yiwa Ƙasar Nijar to.
Ƙasar Nijar.
Gaskiya ne.
Ba garin Nijar ba.
To haka ne, ƙasan Nijar. Da fatan shi ma ya sallah lafiya tare da iyalansa baki ɗaya.
To ya yi kyau. To ina gani zan ƙara taka ma burki sai mu koma wajen ɗan Abdulwahab shi ma ya ci gaba. Kafin mu ya kamata mu gaya ma masu kallo su ma wannan dama ce, masu kallon Afirka TV 3, wannan dama ce wadda ya kamata a ce kuma kun shigo kun ba da gudunmuwarku, kun yi gashe-gashen sallah. Afirka TV 3 ta ku ce kenan, kuna iya shigowa kowane lokaci, ƙofa buɗe take, lambobin wayanmu suna hannayenku kenan. Kawai idan kuka ga bata samu ba kawai mutane ne to ga shi nan ina gani za mu to ana nuna mani Malam Awal da Malam Abdulwahab za mu je hutu rabin lokaci kenan, za mu dan sha ruwa, mu dan sha alawan nan kenan kafin mu dan huta. Ina ganin tunda ya kamata ma a kawo mu nama tunda sallah ce ta nama.
Naman sallah ba.
To masu kallon Afirka TV 3 za mu je hutun rabin lokaci, ina gani kenan ka ku yi nisa da akwatunan talabijin naku sai mun dawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shehu Umar Nuhu. Ina karatu ne a Jami'atul Ifriqiyyatul Alamiya. Ina miƙa gaisuwa na zuwa ga mahaifiyata da mahaifina. Ina fatan Allah ka ji ƙarsa ya sa ya huta. Na biyu kuma ina miƙa gaisuwa na zuwa ga 'yan uwana da abokan arziki da yayyina. Yayyin nawa sun kasance masu taimaka min a harkan karatu. Ina na gode musu, Allah ya saka da alkhairi. Kamar misalin Baballe da Sa'idu da Yahaya da Ibrahim, na gode musu, Allah ya saka. Kuma ina miƙa gaisuwa zuwa ga ƙannin iyayena, ina musu barka da sallah, kamar Alhaji Isiyaku da Alhaji Murtala da wasunsu. Kuma Allah ka taimake mu, Allah ka nuna mana baɗi lafiya. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil karim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Usman daga nan ƙasar Sudan. Ina amfani da wannan dama a yanzu haka ina mika gaisuwa na zuwa ga 'yan uwana da ke Najeriya, musulmai maza da mata, manya da yara. Da farko ina mika gaisuwa zuwa ga mahaifiyata Hajiya Amina Mai Riga Usman. Ina mika gaisuwa zuwa ga yayuna da ƙannena da kuma 'yan uwa da 'yan uwanta da sauran dangi maza da mata. Ina mika gaisuwa zuwa ga abokanena a nan Kabala Costain Kaduna. Ina mika gaisuwa zuwa ga 'yan uwa da abokan arzika a nan Kabala Costain Kaduna. Ina mika gaisuwa na zuwa ga shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Ina mika gaisuwa ta zuwa ga dukkan magoya baya da masoya maza da mata, da fatan ina roƙon Allah ya sa a yi sallah lahiya, a yi sallar idi lahiya. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu da ma duniya baki ɗaya. Kuma Ubangijin Allah ya taimake mu, ya yi mana jagora, ya taimaki shugabanninmu, ya taimaki ƙasarmu, ya ba su ikon gudanar da aiki bisa gaskiya da amana, bisa adalci. Allah ka taimake mu, Allah kuma ka ba mu sa'a. Ina roƙon kowa da ina roƙon Allah ya ba mu ikon kammala wannan babban sallah lafiya, a ci nama lafiya, a yi layya lafiya. Allah ya karɓa mana, taqabbalallahu minna wa minkum a'malas salih. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Farko sunana Buhari Balaraba Yusuf. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta kai tsaye daga ƙasar Sudan zuwa ga al'ummar jihar Funtuwa da al'ummar zuwa Katsina da kuma ƙasa baki ɗaya. Ina miƙa saƙon gaisuwa na zuwa ga shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Ina miƙa gaisuwa zuwa ga gwamnan jihar Katsina Honorable Aminu Bello Tambuwal. Ina miƙa saƙon gaisuwa na zuwa ga mahaifina Alhaji Balaraba Yusuf Umar da kuma mahaifiyata Rabi'atu Usaini da ƙanne da 'yan uwa da yayye da abokan arziki da al'ummar ƙasa baki ɗaya da al'ummar dukkan ɗaukakin musulmi da ke faɗin duniya na zagaya wannan babbar Babbar hidimar sallah ta wato babbar sallah. Allah maimaita mana tabbaɗin baɗaɗa. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal.
To masu kallon Afirka TV 3, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin dai mu je hutun rabin lokaci ne mun tsaya a inda muke magana tare da ɗan uwa Abdulwahabu Anko. Zai shiga shi ma, ina ganin ya ce ya bar Wakaso, ya ƙetare ke caɗuwa, ya shiga Maraɗi, ya gashe gashen Maraɗin shi, ba mu san yanzu ba ya dira a garin Zandar. To daga Zandar ne muka taka mashi birki, ba mu san ba yanzu ina za ya dira cikin ƙasar Nijar.
To shikenan.
Ko kuma waje za ya lallaɓawa ko kuma ina, ba mu sani ba da yanzu muna sauraron.
An cire waƙa ga baki mai ita.
To yanzu kenan sai ka rera mun muji.
To shikenan, inda dai zan dan karkata shine Sudanai yan uwa sai dai su haƙuri tunda dai muna tare. Muna tare da su. Kuma ranar Idi mun haɗu mun yi barka da sallah, kenan babu damar cewa sai na abin nan.
Su ma kana da dama ka gaida su.
Eh to ai dan kan lokacin ya tafi.
To shikenan, yanzu kana da dama ka je kenan.
Zan kewa wajen su gida gida in gaida shi da su.
To yayi kyau.
Daga garin Zandar zan dai dawo Maraɗi Hallau. Zan je sabon gida in gaida Hajiya Auta da ita da Hajiya Innan ma da dai sauransu da waɗanda suke tare da su gabaki ɗaya, da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Allah sa sun yi sallah lafiya.
In komo gidan su Iya, ita ma in gaida Iya da su wannan Hajiya Sarai da kuma su Iya. Duk suna kun ga suna shiga juna, amma su in sun ji sun san wanda ake nufi.
Kowa ya san sunan shi kenan. To da fatan suna kallon ka kuma suna sauraron ka, insha Allah
Da fatan Allah ya sa sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ba zan manta da 'yan tsohon gida ba. Su ma ina isar da saƙon gaisuwa da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Ina gani yanzu ka gaida kusan mutum 80.
Dr. Muhammadu ba zan manta da shi ba, kama da suka Abdulrazak kuma a daidai garin Zandar. Sai in kuma zuwa tarayyar Najeriya. A yau na haƙuri tun ni da ban gaida kowa ba, a yanzu na fara.
Ai ina gani Malam Abdulwahab, kana iya bari sai mun zagayo wannan tunda zaka har ya ƙetara ba daga Niger ya shiga Najeriya kenan za mu tsaya Najeriya.
In zagayen ya zan bashi malam.
To bashi ne ba matsala, za mu dawo za mu biya shi insha Allah. Malam Awwal, ina gani za mu koma kamar to kafin mu je ina gani mun samu waya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Hamisu daga tarayyar Najeriya.
Sunana Hamisu Muhammad Inuwa.
Malam Hamisu, kana tare da Afirka TV 3, da fatan kai sallah lafiya.
Da fatan sallah lafiya. Ina fatan zan samu damar gaida mutane na.
Daga ina ne kake kira Malam Hamisu daga tarayyar Najeriya?
Daga Potiskum, jihar Yobe, Najeriya.
Yawwa, daga Potiskum. To ya kai ƙoƙari ka saurare mu ta wayar talho, sai ka rage akwatin talabijin naka don mu fahimci juna.
Na'am.
Yawwa, to kana da dama ka gaida mutum biyar.
To alhamdulillah.
Amma banda mutanen Adamawa.
To da farko dai ina gaida mai gidana Alhaji Ibrahim Abdallah Zubates a Kano.
To ya kyau, da fatan ya yi sallah lafiya.
Ina gaida mahaifiyata Hafsa Ahmad a nan cikin garin Potiskum.
To da fatan ta yi sallah lafiya. Malam Hamisu na to ina gani wayan Malam Hamisu ta yi tutsu, za mu dawo. Ta yi tutsu, za mu koma wajen Malam Muhammad Awal Kaugama. Ina gani mun kawo gare ka kuma muka samu waya kenan, kana iya dasa aya daga nan kenan.
To daga Sudan.
Amma baya wuce yanzu mutum biyar ne za ka
To daga Sudan zan tsallaka a Nigeria, zan tafi garin Jigawa ko in ce jihar Jigawa.
Eh. To.
A ƙauyen mu Kaugama. Domin na ƙara ainihin gaida waɗanda nake so na isar da saƙon gaisuwa zuwa gare su.
To ya kyau, kana da dama, amma kakka manta na ce ma mutum biyar ne.
Ina gaida yayana Alhaji Abdullahi, ina gaida yayata Hajiya Zainab.
To da fatan sun yi sallah lafiya.
Da fatan sun yi sallah lafiya. Ina gaida yayana Alhaji Yusuf Zido da fatan ya yi sallah lafiya.
Allah ya sa ya sallah lafiya.
Ina gaida yayana Alhaji Umar da fatan shi ma ya sallah lafiya, dukkaninsu a cikin garin Kaugama.
To Kana sauran mutum ɗaya zuwa biyu.
To.
Eh, a Kaugama.
A Kaugaman dai. Ai suna da yawa.
To ba matsala, sai a aje su sai mun sake zagayawa.
To ina gaida ƙanina Mudassir Idris da fatan ya yi sallah lafiya. Ina gaida babban amini na, abokina a garin Kaugama, Abdulkadir, da fatan sun yi sallah gaba ɗaya lafiya.
sun yi sallah To
sauran yan uwa da ba su samu damar iso musu ba a wannan lokaci, gaba ɗaya ina ainihin gaishe da su.
Kenan kana son ka goge laifin ka kenan. Sai kowa da kowa ka yi game da kenan.
Na game gaba ɗaya, na miƙa kowa.
To ya yi kyau. To da fatan kowa ya yi sallah lafiya.
Insha Allah.
To Malam Abdulwahab, ina ganin za mu zagayawa wajen ka.
To shikenan malam, ba zan tsaya ko ina sai garin Katsina.
To ya yi kyau.
Wanda yake garin Katsina, wurin da ni ne karatu malam.
Allah sarki. To ya yi kyau.
Ba zan manta da malama ta, malama Maryam, ko in ce Hajiya Maryam, wadda take a garin Katsina. Sa'ilin da ita da 'ya'yanta da duk wanda suke tare da ita, ina musu barka da sallah da fatan sun sallah cikin ƙoshin lafiya.
Allahumma amin.
Sa'ilin sai in je garin Kano in gaishe da 'yan gidan Alhaji Sule da kuma 'yan gidan Alhaji Ma'aru waɗanda suke tare da shi a halin yanzu, da fatan sun sallata cikin ƙoshin lafiya. Hakan dai ba zai sa in kasa malam, zan je garin Libya ko in ce ƙasar Libya.
Daga kaga daga Najeriya ya dira Libya, to ina ganin zamu mai birki.
To daga
Akwai 'yan uwa wanda suke can zaune a kowane lokaci suna bibiyar wannan malam, kaga kamar ana gaya musu ne don su ci gaba da bibiyar Afirka TV.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Ai Afirka TV 3 uwa ce.
Kullum suna bibiyar wannan Aha, musamman Sa'adu Umaru da dai waɗanda suke su Basiru, su Ibrahim, su Alau, su Umaru Rabe Prezi kenan.
duniya ce gaba ɗaya. Wannan duka gaba ɗaya suna Libya.
To daga fatan duk suna Libya, da fatan sun sallata cikin ƙoshin lafiya kuma su ci gaba da kallon Afirka TV.
Da fatan sun yi sallah lafiya. To Allah.
Dan tasu ce kuma malam.
Gaskiya ne.
To shikenan malam.
Kuma Afirka TV 3 tana alfahari da su.
Tana alfahari da masu kallon ta da sauran da koyaushe.
Kwarai da gaske.
Da haka zan tsaya nan, sai ka ci gaba malam. Kana ce na shiga da wannan kenan.
To ya yi kyau. Ina gani matan da kun bani dama zan yi tsalle yanzu in shiga cikin garin ɗan ƙauyen mu a cikin Tsibiri. Yanzu ina gaida ƙanwar ma'aifina Hajiya Indo, Hajiya Aisha kenan, ina fatan ta yi sallah lafiya. Sannan in je kuma akwai Hawwa'u ƙanwashi, ita ma ina gaida ita da fatan sun yi sallah lafiya. Sannan sai ina gaida kuma ita ma ƙanwata Hindatu da fatan ita ma ta yi sallah lafiya. Sannan sai kuma ba zan manta ba da wana Sa'adu Adamu Arzika, ina gaida shi, kuma ina gaida kanan shi Abdulhamid Adamu Arzika, duka a nan garin Tsibiri, ina fatan sun yi sallah lafiya. Sannan sai in zo akwai Alhaji Abdu Chamana, shi ma ina fatan ya yi sallah lafiya da shi da iyalan shi gaba ɗaya, tun daga matar shi Maryama da Hajiya Andudu da kuma Hajiya Rahila da duka yaransu gaba ɗaya, ina fatan sun yi sallah lafiya.
Masha Allah, amin.
Sai mu yi tsalle mu dira mu ba Malam Awwal Kaugama abun magana, shi ma ya gaida wanda zai gaida. Ina ganin tun da
Amma yanzu mutum 10 aka bani ko
Ci gaba, an
a har yanzu dai ina ganin biyar biyar, tun da mu IBBB muke gaida.
To a ci gaba da saƙon gaisuwa ta, na tashi da garin Jigawa ko jihar Jigawa, garin Kaugama, na tsallaka jihar Kano a dai tarayyar Najeriya.
Ana makwabta kenan.
Yawwa, makwabta kenan.
To kafin ka shiga jihar Kano, ina ɗauke da wani ɗan Kano.
Na'am. To.
A'a, Alhaji Yusuf, salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Barka da shigo Afirka TV, Alhaji Yusuf.
Ayo, ai kana lafiya?
Lafiya kalau. Daga ina ka kira a tarayyar Najeriya?
Daga Funtuwa.
Daga Funtuwa. To da fatan 'yan Funtuwa gaba ɗayan sun yi sallah lafiya.
Mai sallah lafiya, alhamdulillah.
To alhamdulillah, kana da dama ka gaida mutum biyar zuwa shida a musu barka da sallah.
Da farin gaisuwa ta farko ina gaida Malam Yusuf Maraɗa mai gora Funtuwa.
Eh, to yayi kyau, Allah sa ya sallah lafiya.
Lafiya karo, alhamdulillah.
Malam Alhaji Yusuf.
To alhamdulillah.
Alhaji Yusuf, ka rage akwatin talabijin naka.
Daga Najeriya, jihar Kaduna.
Aha.
Ina gaida Alhaji Yusuf Maraɗa mai gora Funtuwa.
To da fatan ya yi sallah lafiya.
Amin. Ina gaida Hassan Kwamanda 'yan agaji na Funtuwa.
To da fatan sun yi sallah lafiya.
Ina gaida Hassan mai barkono Ungojiwa Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To da fatan shi ma ya yi sallah lafiya.
Na'am.
Ci gaba, ci gaba, amma na so ka rage akwatin talabijin naka saboda mu fahimci juna.
To alhamdulillah. Ina fatan kuna saurare na.
Muna tare da kai Alhaji Yusuf, amma kai ƙoƙari ka rage akwatin talabijin naka saboda mu fahimci juna.
Ai ba ni tare da akwatin talabijin ma yanzu haka na riga na kashe magana insha Allah.
Yawwa, to yayi kyau, kaga yanzu muna fahimtar juna, yayi kyau. Ha, ka tsaya akan Alhaji Yusuf takwaranka.
To masha Allah, to ina gaida Hassan mai barkono Unguji ba Zaria.
To da fatan yayi sallah lafiya.
Da fatan yayi sallah lafiya. Ina gaida Alhaji Musa Garo mai rediyo da TV kasuwar Kaduna.
To da fatan yayi sallah lafiya. Sauranka mutum ɗaya.
Ina gaida iyali na gaba ɗaya su da fatan ana sa su yi sallah lafiya.
To ya yi kyau, da fatan sun yi sallah lafiya gaba ɗaya da su.
Ya dunkule kenan.
Ina ganin za mu taka ma burki Alhaji Yusuf, sai a ba 'yan uwa wasu dama su masu shigo su yi gashe-gashen su.
To masha Allah, Allah saka da alheri.
Allahumma amin. Kuma Afirka TV tana godiya, tana alfahari da ku.
Kuma Allah ɗauka Afirka TV a duniya baki ɗaya.
Amin,
Allahumma amin,
Amin, amin, amin.
amin, Allahumma amin, amin ya Allah.
Allahumma amin.
Na gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
To mu ma muna godiya, Allah saka da alheri. To Malam Awal, ina gani ni ne ke da ke gaishe-gaishe na ko kuma a na zata malam ka haƙura.
Malam Shahid, ni ne zan gayar dan uwa ya kira Alhaji Yusuf aka dakatar da ni aka ba shi dama, amma ba cikin lokaci na ba ne.
Ka na zata ka haƙura. To a
Ni yanzu lokaci na mutum 15 ne.
a'a,
To a ci gaba da
Sha biyar.
mutum biyar muka yi alkawari za a baka.
saƙon gaisuwa ta dai.
To yanzu ina gani kana da ba matsala, yanzu mun baka bakwai, mun ƙara ma mutum biyu.
To shikenan, na karɓa.
To ya yi kyau. To ya yi kyau.
Ina gaida kanwar mahaifina a garin Kano, Hajiya Abu, da fatan ta yi sallah lafiya tare da 'ya'yanta baki ɗaya.
To Allah sa su yi sallah lafiya.
Ina gaida sirikina tare da sirikata dukkaninsu a garin Kano,
To Allah sa su yi sallah lafiya.
tare da ainihin ƙannan iyalaita gaba ɗayansu da fatan sun yi sallah lafiya.
To Allah sa su yi sallah lafiya.
A dai cikin garin Kanan in tsaya nan ko in tsallaka wata ƙasa?
A'a, in kana so yanzu mutum dai bakwai ne da kai, yanzu ka gaida huɗu saura uku.
To ina gaida ainihin Hajiya Abu, ita ma dai a nan cikin garin Kano, ita ma uwa ce a gare ni.
To ya kyau, da fatan ta yi sallah lafiya.
Ina gaida Hajiya Khadija wadda take cikin garin Kano da fatan ta yi sallah lafiya tare da ainihin 'ya'yanta gaba ɗaya.
Allah sa su yi sallah lafiya.
Sannan daga nan zan ƙara tsallakawa in koma gida Kaugama.
To.
Ah, ka tuna da wani kenan. Da ai ka bar Kaugama kace zaka tsallaka Kano ka shiga Jigawa.
Ai
Daga Jigawa kuma ka tsallako.
a taɓawa ake, a taɓa can, a taɓa can, a taɓa can domin mutum biyar?
To yanzu dai mutum ɗaya ke gare ka Kaugama wanda ka tuna ɗin nan. A'a, mutum ɗaya wanda ka tuna.
To shikenan, ina gaida babban ƙanin ainihin.
Amma kafin ka faɗe shi ina gani za mu karɓa waya. Muna samuwa ina gani a Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To
Malam Salisu daga tarayyar Najeriya. Oh, wayan Malam Salisu ta leƙo
Ta koma.
ta koma.
ta koma.
To dama ta ce daman.
To da maka, amma har yanzu mutum ɗaya ne da kai.
To shikenan, ina gaida babban wan mahaifiyata Alhaji Musa Maigoro da ke garin Kaugama tare da fatan yana zaune a gaban akwatin talabijin ɗinsa yana kallon African TV tare da ainihin 'ya'yansa baki ɗaya.
Allah sa haka. To yayi kyau, da fatan sai dai da ka ƙara kenan. To yanzu ina ganin za ni tsalle in koma wajen ɗan uwa Malam Abdulwahab. Shi ma bamu san ba daga Libya ina za ya dawowa, ƙasar Nijar za ya dawowa ko kuma zai ƙara tsallaka makwabta.
To malam, an ce abin da yawa.
To mota ta haka ne gaskiya.
Mutuwa ta shigo kasuwa. Haka dai zan dawo a garin Maraɗi malam.
To ya kyau, muna sauraron ka.
Ba zan manta ba da mutanen Zakiya.
Gaba ɗayansu.
Gabaki ɗaya mutanen Zakiya kama daga su Alhaji Sa'adu, su Alhaji Sani Abdulkadir, su Tasi, su Alhaji Bukari, su Alhaji Abdu yawwa, su Alhaji Abdu Chamana, su kai duk waɗanda harshe na ya kawo su ƙwaƙwalwa ta bata kawo su, ina gaishe da kowa da kowa, ina musu fatan sun
Gaskiya kan jiya ma sun sha gaisuwa a wajena. Idan saboda ka yi babban mantuwa kuma shi na kallon Afirka TV 3 Malam Rabiu Chado a Maraɗi yanzu haka yana sauraron ka.
wane ne? Wawo da Malam Rabi'u Chado Maraɗi ina gaishe da shi. Ka san kwanaki ma kira ne wai ke tambaya ta wai yana son kati, na ce yo Alhaji ba kan labarin ina Sudan.
A gaskiya to kuma yana kallon Afirka TV gaskiya kowane lokaci.
To da fatan dai sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Muna musu barka da sallah.
To da fatan ya yi sallah lafiya.
Hakan kuma ba zai sa in yi ƙasa a gwiwa ba zuwa gaida su Radwan, su Rabilu Umar, su Malam wannan Laminu da Zaharaddin da dai sauran su man Tayyabu, da fatan dai sun sallata cikin ƙoshin lafiya.
Ah, Malam Laminu, eh, gaskiya ne, su Zaharaddin ba, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Malam Hassan dai ba zan manta da shi ba, baba ne.
Ah, Malam Hassan Jibril kenan.
Ina mishi barka da sallah da fatan sun sallata cikin ƙoshin lafiya.
Gaskiya ne, wannan su ne uwaye. Da fatan ya yi sallah lafiya.
Da yawa dai suna nan, ni malam maɗiwa da yawa ka gani ke tsada kaina.
A'a, ba matsala, ba matsala.
Amma tunda
Ai yanzu ka sake tuno wani, yanzu in na fita daga cikin garin Maradi ni ma na shiga, na san da na yi gaya wani, kai ma ka tuno wani.
To shikenan malam, a ci gaba insha Allah.
Gaskiya ne. To ina gani ma dama ta zo gare ni kenan, ina gani ni zan gaida kamar mutum 10 haka, zan ƙara biyu akan naka.
A'a, to an rage ma biyar za ka gaira, kai mai gabatarwa ne.
A'a, ai to wannan ai mutanen da yawa yanzu kaga mutanen Africa TV 3, ai ni ba sai dai in ce na yi gaba ɗaya duka, duk mai kallon Africa TV 3 ina gaida shi ta fatan ya sallah lafiya.
To Amma kana mana abin nan, mu sai ka ba mu biyar biyar bakwai, kai sai ka ɗebi 10.
To a har yanzu ni ban kai adadin da na yi
Kana so ka ce ko ba adalci? Ai akwai adalci.
To shikenan, da yanzu ka gayar.
To yanzu ba dai ba tare da ɓata lokaci ba dai, ina gani zan shiga, zan fita daga cikin garin nan ɗan ƙauyen Tsibiri, zan shiga garin Maje can inda zan gaida ƙannan ma'aifiyata gaba ɗaya, tun daga Ashiru Umaru ɗan Tsali da kuma Saminu Umaru ɗan Tsali da kuma Siraji Umaru ɗan Tsali.
Muna jiran ka.
Wannan duk ƙannan ma'aifiyata ne. Ina fatan sun yi sallah lafiya. Sannan sai zan shiga nima Najeriya, zan shiga garin Abuja.
Allahumma amin.
Ina fata garin Abuja ba in fara da Abuja kenan
Gaba ɗaya malam?
Ka shiga Najeriya gaba ɗaya.
kafin in gangara, So ina gaida Malam Yunus Ashiru dan Tsali kenan, ina fatan ya yi sallah lafiya tare da iyalin shi gaba ɗaya. Sannan ina gaida shi ma wani babana ne, Umar Dango, shi ma ina fatan ya yi sallah lafiya. Sannan sai in gangaro a garin Kano, ba zan manta ba da Ali Babanta.
Ali Babanta.
Ali Babanta, ina fatan ya yi sallah lafiya, ba tun mun zauna tare da shi na ba za a manta da shi ba.
Aliyu Babanta. Haka.
Ba za a manta da shi ba. Sannan sai mu gangara kuma a nan da cikin Kanan, ba zan manta ba da Malam Khamis, shi ma wanda mun zauna tare da shi nan, shi ma da fatan ya yi sallah lafiya. Sannan sai mu gangaro, ni baki na Jibiya, baki na Jibiya.
Malam Malam sai gangarawa yake ta yi.
Gangaren nan naka yayi yawa.
Baki na Jibiya ina gaida
Amma malam ya gaida mutum 15 ko 20.
ina gaida babana Mansur Sani, wanda bai jima da ya bar nan Sudan ba, da shi da iyalin shi Hawa'u gaba ɗaya da 'yar shi Hafsa.
Da fatan sun yi sallah lafiya.
Da fatan sun yi sallah lafiya. To ina gani kusan tabarmar shirin mun kusa naɗe ta baya wuce mun minti 2, kai za ka yin ɗaya, wannan ya ɗaya, ni in ɗaya.
To.
Yanzu minti 1 ne da kai Malam Awwal kenan, kana da dama duk wanda baka gaida ba cikin minti 1 ɗin nan, idan ya kuma za mu mai da abin magana wajen malam.
To alhamdulillah, daga jamhuriyar Nigeria na tashi na dawo jamhuriyar Sudan da nake ciki. Ba zan manta da wasu 'yan uwa da ya kamata a ce na meka saƙon gaisuwa tun daga farko farko.
Dama ce wannan. Dama ce.
Saboda 'yan uwa ne masu ainihin kallon wannan tasha mai albarka ta African TV. Sau da yawa sukan kira mu ma su ce mana ai sun gan mu a African TV, sun gan mu a African TV muna gudanar da ainihin shirye-shirye.
Masha Allah.
Mutanen Sudan da ke nan ainihin ina gaida su gaba ɗayansu. Domin kuwa ba zan ware wane da wane da wane ba, domin gaba ɗayansu masoya wannan ainihin gida ne, da fatan sun yi sallah lafiya.
To ya kyau, da fatan sun yi sallah gaskiya ne. Gaba ɗayansu kana gaida su. To da fatan sun yi sallah lafiya.
Zan tsallaka ƙasar Saudiya, ita ma akwai wata baba ta tare da ainihin 'ya'yanta. Ma'abociyar kallon wannan tasha ce mai albarka.
Allah sarki.
Ina ainihin miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa gare ta da fatan ta yi sallah lafiya tare da ainihin iyalanta gaba ɗaya.
To da fatan ta yi sallah lafiya. Sai mu na ganin mintin ka ya ƙare, sai mu dira wajen Malam Abdulwahab.
Ina da kusan sakan 30.
To malam.
Za mu sake dawowa, akwai dama ai.
To shikenan. Ni dai kan wannan dama ta zai amfani da ita malam zuwa gaida duk wata wadda take jin ita ce matata. Dan kun gaida matanku da kuma su barka da sallah.
Gaskiya da ka tuya ka manta da albasa kenan.
Wato, duk wacce take matarka, matan naka da yawa kenan.
A'a, ni na ce
Za ka tona mai asiri kenan.
To shikenan. Ba mu sani ba na Sudan ko na can.
Allah awwal kamar wannan magana. A'a, kai ka san ni nan ban
To shikenan, na tsaya Na tsaya a nan.
Za ka hura mai wuta kenan. Sudan ma yana da kenan.
A'a, ban da ko ɗaya. Duk wata wadda take da shi'uri cewa ko kuma take ji a rayuwarta cewa
A'a, wannan fa in kai haka Malam Abdulwahab, ina gani ka ebo da yawa.
Ka debo da yawa gaskiya, Malam
A suna da yawa.
To yanzu dai gwanda ya faɗa mana
To shi
Ya gwada mana kwara ɗaya.
wace ce ta gaban goshin.
Gwada mana kwara ɗaya ko guda huɗu.
Yanzu dai ina gaida
Ni ina kariya, ina kare shi cewa a'a babu, ita kaɗai ce, amma shi ƙoƙari yake ce sai dole yake
To shi kenan malam.
Ina gaishe da ƙanwata Maryam Muhammad da ke garin Maradi. Sa'ilin akwai ƙanwata a Kano ana ce mata
To ai Iyalinsa ya ce, matarsa ya ce, kuma na ji ya tsallake.
Halima. Nan na kuma gaida kanne tunda kun kawo abu kuna ta hayana cikin abun, gwara mu gaida kanne na duk a wuce wajen.
To shi kenan.
Ina gaida Halimatu wadda take Sadiya Ma'aruf. Ina gaishe da su da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
To.
Sa'ilin dai ni dai ban ƙara da yawa ba, haka dai zan koma garin Yamai. Baba Sha'ibu na can da shi da wannan Nuhu. Da fatan sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
To yayi.
Sa'ilin sai kuma dai garin Maraɗi haye, tunda Malam Awal ya ce aina ainan ne. To ni ma zan yi Sai in zo in gaida Alhaji Nuhu mai shanu.
Ka sake dawo garin Maraɗi. To shikenan, mutum ɗaya ne.
Shi kaɗai malam.
To na ƙara ma biyu.
Sai Abokinka malam.
A gurguje.
Kaga sai mu ci hanci sai ka ɗan ƙara gidan Alhaji Nas kenan.
Wa kenan? Wane ne wani abokin? Ah, Alhaji Nas.
Wannan an ba malam cin hanci kenan.
Ai shan gaisuwa na gaida shi.
Eh, ka gaida shi amma dan ka bani dama in ɗan ƙara ko malam.
Na gaida shi. To ya yake ba matsala kana da mutum ɗaya.
Sai in je a Zaria. Su Hawwa'u, Malam Yusha'u da Shafi'u da Yusuf, duka ina musu barka da sallah.
To da fatan duka garin Maradi sun yi sallah lafiya da garin Kauga ma sun yi sallah, ina fatan dai kowa da kowa gaba ɗaya Haɗa ƙauyen Wakaso da garin Wakaso ba.
Amin, amin, amin. Garin Wakaso malam, ka kamanta. Da garin Wakaso. Yawwa.
Ƙauye ne ai.
Eh, a'a malam, ba ƙauye bane. Mun wuce ƙauye yanzu malam.
To da ƙauyen ai caduwa ta yi shi da magani
A'a, caduwa yanzu haka muke malam.
Dan Allah.
Yau ba kan labari malam.
A eh to lalle.
Ɗan caduwa suna kallo sai su kira.
To shi ke ina ganin ni ba ruwana, ai caduwa ai suka yi macawa.
Eh,
Malam Shahid, ina da sauran sakan 30 fa ne. Za a gare
A'a, ba wani saƙon da ke gare Kamal Awal, ina ga sai wata dama ta sake samuwa insha Allah. To masu kallon Afirka TV, duk da ni dai na haƙura ban yi ba. Na haƙura a haka. Masu kallon Afirka TV 3, a nan duka duka shirin namu ya kawo ƙarshe.
Na haƙura.
Ba zan manta ba, zan yi godiya ga 'yan uwa abokin aiki wanda suke bayan kyamara, tun daga Abdulhafiz zuwa Muhammad Ibrahim da kuma Salisu Abba Salisu da shi da Yahya da suke haɗa ni da ku ta na'urar waya kuma da rubuta sunayenku. Sannan kuma ba zan manta ba da injiniyan sauti Ibn Majal Bukhari, sannan kuma da darakto wanda ke bada wanda umarnin shirin shine Hani Ali. Sannan ba zan manta ba da kuma daraktan African TV 3 gaba ɗaya Muhammad Sani Musa Magawata, baban Zakiya kenan, shi ma muna mushi fatan ya yi sallah lafiya, muna godiya duka gaba ɗaya. Sannan kuma ba zan manta da mutanen da ke cikin bakin nawa, tun daga Muhammad Awwal Kaugama tare da Abdulwahabu Anko, sannan ni da na gabatar da shirin Shahir Adam Arzika nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku kasance tare da Africa TV 3 a kowane lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam.